Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin, masu sauraro, kamar yadda muka saba, idan lokaci ya ba mu dama mukan kawo muku rahotanni a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Hausar mu TV. To a yau da mun gangara wata hukuma dai, kamar yadda kuka sani, hukuma ta Kwaldeb, wacce Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tun bayan ɗarewarsa karagar mulki ya kafa wannan hukuma, wacce aka yi wa lakabin mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kokawa wajen ƙwato hakkin al'ummar jamhuriyar Nijar, wanda 'yan siyasa suka yi hafsu da wa'annan kuɗaɗe da kuma kadarorin al'umma. To a yau dai a dangance da wannan hukuma akwai ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye zuwa ga gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani sakamakon irin shiru da aka ji wannan hukuma ta yi ba tare da an sami wani sakamako ba na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kokawa wajen kamo waɗanda suka yi habzi da irin kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar. To idan ba za ku manta ba, ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kiraye-kiraye a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV akan ya kamata a ce Kwaldeb ta fito tana kama waɗanda suka yi ta'annaci da kuɗaɗen al'umma, a kuma faɗi a bayyana a gurin wa aka kwato wannan kuɗaɗe. To har yanzu dai shiru a dangance da wannan al'amari. Ɗauke da muke da wasu ƙarin rahotanni da labarai daga hukumar Kwaldeb ɗin, wanda a ƙarshe dai za ku ji yadda ta wakana tsakanin 'yan jarida da kuma hukumar Kwaldeb ɗin, inda ba su samu damar ganawa da shugaban Kwaldeb ɗin ba wajen tattaunawa don jin ba'asi. Amma dai ga rahotannin da muka haɗa muku a daidai wannan lokaci. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
A jamhuriyar Nijar, tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin farar hula, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kafa wata hukuma mai suna Koldef, wacce ta ɗora wa alhakin nauyin gudanar da kokowa ta yaƙi da cin hanci da rashawa tare da yaƙar waɗanda suka yi almundana da dukiyar ƙasa. A albarkacin wannan rana ta yau ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wakilin mu a Yamai Gazali Abdou Tasawa ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar kan yadda suke kallon aikin ita wannan hukuma.
A watan Satumban shekarar 2023 ne dai, wato watanni 2 bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kafa ƙungiyar Kwaldef, wacce ya ɗora ma nauyin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar da kuma musamman ƙwato biliyoyin kuɗaɗe da waɗansu 'yan ƙasa suka yi rubuta ciki a kansu. A watan Afrilun 2024 hukumar ta Kwaldef a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Kanal Abdulwahid Jibo ta sanar da yin nasarar karɓo a jimilce da kuɗi kusan miliyan 43,000 daga hannun 'yan almundahanar. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce hukumar ta Kwaldef na yin ƙoƙari duk da yake akwai buƙatar gyara a cikin tafiyar da aikinta.
Hakikanin gaskiya, shekara ɗaya da aka kawo ita wannan hukuma ta Kwaldef, mun ji kuma mun ga irin rahotannin da ita hukumar Kwaldef ta hutar na kwato wasu daga cikin dukiyoyin da waɗansu barayi suka yi rubda ciki da su. Wannan kaga za mu iya cewa wannan ɓangaren ana ganin akwai nasara. To abin da ya yi saura wanda muke kira yanzu kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba, a ɗauki matakan da doka ta bada dama domin bayan an kwato da dukiyar ƙasar, mutumin ya gurfana gaban hukuma domin alƙalai su mai shari'a.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akwai wasu matsaloli da ke hana ruwa gudu a cikin wannan aiki na hukumar Kwaldef da ya kamata shugaban ƙasa ya sa ido a kansu. Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Sande na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A ɓangaren yankin yaƙi da cin hanci da rashawa, shugaban ƙasa mun sani da cewa da shi ya ba da doka da oda a yi aiki, amma ruwa rijiya ta ba da amma guga ya hana, saboda akwai waɗanda suke tarnaki suke hana ruwa gudu. Muna tsaka, waɗansu suna warwarewa. Ban san sun ɗauki mutane ba su sani bane ko menene. Hannunka mai sanda muke musu, saboda akwai wurare da yawa da ya kamata a yi gyara, kuma mu mun Imani da cewa da shugaban kasa, in dai wannan labari ya kai gare shi, ba abin da zai hana ya ba da izinin a yi aiki. Amma matsalar shine kakin labarin ya kai gare shi, saboda ba dukkan matsaloli da badakala ba ne za a iya gane su a shekara ɗaya.
To amma daga nata ɓangare, ƙungiyar INLC reshen Transparency International a ƙasar Nijar na ganin a zahiri babu matakin yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka ɗauka. Domin kuwa Malam Mamman Wada ya ce hukumar ta Koldef ba wannan aiki take yi ba.
Gwamnati na yanzu bai mai da niyya ga kokowa da cin hanci da rashawa ba. Shi yasa ko gani a ko'ina kowace ma'aikata ana cin hanci da rashawa, babu mai hanawa, dan sabida ƙungiya wannan wadda gwamnati na yanzu ya aza, Koldef, an aza ta ne dan karɓo abin da ake tsammanin mutane sun handama na jama'a, in ka biya kuma ka ta inda zaka. Wato kokowa da cin hanci da rashawa babu ita, dan sabida tahiya da jama'a aiki da doka ne. Amma in akwai doka wadda ke sa a ɗauki kuɗin jama'a a taya a kashe, ba a gaya ma jama'a yanda aka yi, ci hanci da rashawa zai ci gaba.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin hukumar ta Koldef, inda na kwashe kusan yini ɗaya a babban ofishinta, sai dai hakata bata cimma ruwa ba bayan da shugabanta ƙarshe ya ce ba zai yi mana magana ba, kasancewa bai samu amsa ba daga koli a game da buƙatar da ya shigar ta samun izinin yi mana magana a kai.
To wannan kenan, za mu ci gaba da tarawa maraka kuma har zuwa lokacin da shugaban wannan hukuma zai magantu ko zai samu izinin magantuwa dangance da ƙorafe-ƙorafe da mutane ke yi akan wannan hukuma. Muna sake kira kamar yadda 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka dai suke jaddadawa, suke sake kira akan wannan al'amari na Koldef, ya kamata a tashi tsaye a yi duba na tsanaki wajen cafko waɗanda suka yi habzu da kuɗaɗen al'umma, sannan kuma a bayyana cewar waɗannan kuɗaɗe an ƙwato su ne daga gurin wane da wane da wane, a bayyana sunayensu domin dai wasu za su hankalta kuma za a gane matsayin wannan wanda ya saci kuɗaɗen al'umman, ko da gaba za a san me matsayinsa, ya al'ummar jamhuriyar Nijar za su kalle shi a matsayin wanda yake habzi, wanda ba za a taɓa ƙara bashi amana ba a jamhuriyar Nijar. To al'amura dai da dama na wanzuwa a wannan hukuma, wacce kiraye-kiraye ne kuka ji a dangance da al'amuran da suke wakana a cikin wannan hukuma. Kun dai ji bayanan al'umma da dama kamar yadda muka kawo muku a cikin wannan rahotanni dangance da al'amarin da ya shafi wannan hukuma. Ta tsaya a gyara, a tsaya a yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kokawa wajen ƙwato hakkin al'ummar jamhuriyar Nijar, kamar yadda wannan ƙungiya dai aka kafa ta domin wannan al'amari. Amma dai shiru muke ji, shaho ya ci shirwa, domin babu wani bayani da yake ta fitowa daga wannan hukuma. To muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta jamhuriyar Nijar, gwamnati mai adalci, gwamnati mai bibiyar dukkan al'amura, gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, da a tashi tsaye a ci gaba da duba wannan al'amari na wannan gwamnati, ko mu ce na wannan hukuma, sakamakon irin kiraye-kirayen da al'umma ke yi. Mun san ana iya ƙoƙari a wannan gwamnati, to muna ƙara kira da ƙara zaƙe damtse a dukkan hukumomi. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kare ta daga sharrin masu sharri, ya kuma kare ta daga makircin masu kakirci. Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da digadiganmu akan turba madaidaiciya. Muna fatan alkhairi ga wannan gwamnati ta CNSP. Ilahu Jalla mai duka ya kama muku baki ɗaya. 'Yan ƙasa, Allah ya kama mana mu ma baki ɗaya, mu ci gaba da tabbatar da aikin alkhairi a wannan kafa tamu mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.